Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
Muradin zuciya, shirin White Blood Multimedia. Zainab Mai Agogo ita take gabatarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya. Shirin da tashar White Blood Multimedia ke ɗaukar nauyin kawa. Sunana Zainab Mai Agogo, har yanzu muna cikin littafin Uwar Mijina, wallafar Jamila Umar Janafti. Idan ba ku manta ba, a shirinmu da ya gabata, mun tsaya ne inda muka ce Mu'azzam ya sadaukarwa da Alhaji Kabiru yaransa, wato Little Ummi da kuma Madu. Na Alhaji ya yi ta murna haɗi da farin ciki, dukkaninsu aka yi murna, aka nuna farin ciki, kuma aka zauna aka ɗanyi hira, domin a yanzu an zama ɗaya. Suka tashi suka ce za su tafi, Alhaji ya ce don Allah idan bikin Mo ya zo a sanar da shi, domin shi ma zai zo, saboda yanzu sun riga sun zama dangi ɗaya. A nan ne muka tsaya, yanzu kuwa za mu ci gaba. Kwana ɗaya suka ƙara, dukkaninsu suka tattara suka koma gidajensu. Tare da Yakura su Mu'azzam suka tafi. Bayan sun bar wa Bukar cewar a samu wani magidanci ya zauna shi da iyalinsa a ɗaya ɓangaren, saboda kada a bar gidan babu kowa. Ko banza mutum a gida ma rahama ne. Su Hajiya su ma daga nan suka wuce, sun riga su Ummi yin gaba. Yakura ta yi sallama da makota da abokan arzika da 'yan uwanta wanda ba su so tafiyar tata ba, amma sun yi duba da cewa za ta fi samun kwanciyar hankali a can fiye da tana wajensu, shi yasa suka bi ta da fatan alkhairi tare da fatan Allah ya sa su gana. Ita kanta magana sai da ta yi kuka saboda shakuwarsu da Yakura. Amma yau sanadin mutuwa gashi sun rabu, suna ji suna gani motarsu ta ɗaga daga gidan. Kayan cikin gidan na Yakura duk sadaka Mu'azzam ya ce a bayar. Nan da nan ko makota suka kwashe, domin kaya ne masu kyau, don bai daɗe da canja musu komai na gidan ba. Ko kayan sawa bai bari Yakura ta ɗauka ba, duk ya ce ta bari sai ta je can sai a siya mata komai. Su Bukar ba su rufe gidan ba, sai da suka tabbatar sun ba da sadakar komai sannan suka tafi. Maganar wanda zai zauna kuma ya bari sai ya samu mai amana sannan ya yarda ya bashi amanar gidan, tunda dai gidan mallakin Yakura ne. Domin Baffa ba shi da wani ɗan uwa sai ita. Faɗi ba ta da rai, haka Mamadu. Mu'azzam kuma yana da wadatarsa, baya buƙatar komai. Suna komawa Mu'azzam ya ba da kuɗi aka siyo wa Yakura atamfofi da lesuka da kuma dogayen riguna. Aka bata da aka ɗinka mata. Da dai sauran kayan buƙatu irin na mata. Tare da Ummi suke zaune a ɗaki ɗaya, saboda Ummi ce ta buƙaci hakan ko don ta dinga ɗauke wa Yakura kewa da kuma kaɗaici. Babu laifi, dukkaninsu suna iya bakin ƙoƙarinsu tunda yanzu ta fara sakewa da su. Cikin su Zahira yana ta girma, Mu'azzam bai gaza da kulawar da yake basu ba, sai ma abin da ya ƙaru. Yanzu haka na Zahira yana da wata 6, a yayin da na Lubuna ke da wata 5. Dukkaninsu cikin nasu ya fito ya yi ƙatoto, musamman ma Lubuna. Dan Zahira dama ba ta da girman ciki. Maganar shirye-shiryen biki kawai suke yi, tunda a nan gidan za a yi sha'anin. Sai an gama biki ango da amarya da su Abi za su koma Sudan tare. Mu'azzam kam shine da kansa ya yi odar kayan auren Mo tun daga Dubai. Akwatuna 22 dukkaninsu shaƙe da kaya. Zahira abin ya haɗar mata biyu, ga ta a ɓangaren ango, ga ta kuma babbar ƙawa amarya. Tuna Asma'u ta baro Sokoto gaba ɗaya, saboda dama aji ɗaya take, bata wani nisa ba. Yanzu bari aka yi sai ta koma can Sudan ɗin, mijinta ya nema mata wata makarantar ya saka ta. Ta kowane ɓangare dai shirye-shirye ne ke gudana. Abinka da masu da shi, komai cikin kwanciyar hankali ake gudanarwa. Biki ya rage saura sati 2 Mom ta zo ita da ƙannenta guda biyu, Sumo da Abi sai satin gaba za su zo. Hakika ta ji matuƙar daɗi lokacin da ta ga kayan alkhairin da Mu'azzam ya yi wa Mo. Ta yi godiya sosai. Sirtar da ke Maiduguri kuwa kowa ya yi kewarsu saboda sabo, musamman ma Mu'azzam da Lubuna sun fi jin jiki, saboda yaran sun fi shaƙuwa da su fiye ma da uwarsu. To amma kowa ya ji sai ya ce ai babu damuwa, ga su nan da ciki, haihuwa ma yanzu za su fara. Tunda dukkaninsu yara ne daga shi har matan nasa, sai dai fatan Allah ya sauke su lafiya. Sati ɗaya ya rage bikin su Asma'u. Mo da Abi suka iso Najeriya tare da babban aminin Mo, wato Mutallib.
Hakika Abi ya ji daɗin alkhairin Mu'azzam, nan ya yi ta saka masa albarka. Sai zuwansu ne ya samu ya yi wa Yakura gaisuwa. Sun daɗe tare yana ba ta baki tare da yi mata nasihohi masu ratsa jiki akan ta yi haƙuri ta daina yi wa Baffa kuka, domin yanzu addu'ar ta kaɗai yake buƙata. Washe gari suka kai kaya gidansu Asma'u. Dama abin da ya hana su kaiwa saboda ana jiran zuwan Abi ne. Lallai sun ga inda ake arziki a gidan masu dashi. Nan aka yi musu 19 ta arziki. Ummi da Mami dama an san juna, nan aka haɗu ana ta barkwanci. Babu nuna bambanci kwata-kwata. Zahira ko da Lubna na tare da amarya dan da su aka zo kawo kayan. Sun ci sun sha da kayan lashe-lashe iri-iri. Ba su suka bar gidan ba sai yamma liƙis. Har da tukwicin 200,000 daga uban amarya. A da ƙin karɓa suka yi. Minista da kanshi ya kira waya aka haɗa shi da Ummi, ya ce dole sai sun karɓa. Domin ko nawa ya ba su bai gama biyan su alherin da suka yi masa ba. Shi da za su auren masa da ɗiya, ai babu babban alkhairi irin a ga naka kuma a yaba a ce ana so. Har a zo a haɗa zuri'a. Daga nan fa Ummi ta yi godiya sannan suka yi sallama. Kayan ci da sha kuwa sai da aka sa masu aiki suka zuba musu a mota suka tafi da shi. Suna ta ba da labarin ɗimbin kirkin Mami da minista. Lallai Mo ya yi dacen mata, matuƙar ta yi gadon hankali da kirki irin na iyayenta. Ana saura kwana 3 biki, tuni gida ya cika da 'yan uwa da abokan arzika. Abin mamaki sai ga Hajara mata Alhaji Kabiru tare da Silitil wanda suka ƙara wayo, sun yi ƙiba sosai, abin gwanin ban sha'awa. Alamu dai suna jin daɗin gidan sosai. Tare da Magana suka taho da ashe su Ummi sun yi murna ƙwarai da gaske. Nan da nan suka shiga cikin mutane ana ta shagalin biki. Ana gobe biki amarya ta yi kamunta wanda Zahira, Lubna da Zulaika matar Shirem duk sun halarci gurin. Kamun ya yi kyau sosai domin iya haɗuwa ya haɗu sai wanda ya gani. A nan Zahira ta haɗu da 'yan ajinsu, nan fa suka ya maimaye ta a cikin mamaki ana gaggaisawa yaushe rabo da juna. Sai dare sannan suka koma gida da kayan kamu niki-niki. Silitul Ummi kuwa sun iya kiran mama da baba da gwarancin maganarsu har da Ummi sun iya faɗi. Da suka gama Azam da gudu suka nufe shi suna faɗin baba, haka ya kama su ya rungume yana dariya tare da kewarsu. Amma fa sun shaƙu da Hajara sosai don duk inda take suna manne da ita. Hidima ko Alhaji komai ya samu su ne, ko gajiya baya yi. ‘Yan uwansa sun zo zuwa har Abujan domin su yi wa Mu'azzam godiya, amma ya hana su, ya ce wai su yi masa addu'a kawai. Har innama mahaifiyar Alhaji Kabiru har hawaye sai da ta yi, tana ta saka masa albarka tana roƙon yadda ya saka Kabiru cikin farin ciki shi ma Allah ya saka shi. Washe gari ta kama ranar ɗaurin aure. Kimanin ƙarfe 11 na safe aka ɗaura auren a masallacin da ke unguwarsu. Ɗaurin auren ya samu halartar manyan mutane waɗanda suka haɗa da ministoci da gwamnonin Arewa. Haka zalika lauyoyin gwamnati da masu zaman kansu, 'yan siyasa da kuma masu girma shugabannin ƙasashe. Hakika ɗaurin auren ya samu albarkar mutane sosai. Bayan kammala ɗaurin auren ne aka yi walima a nan cikin masallacin. Kowa ya watse ya kama gabansa. Tawagar ango kuma suka koma gida inda sha'ani yake. Babu wani ɓata lokaci da la'asar aka ɗauko amarya daga gidansu zuwa gidan Mu'azzam. A nan za ta zauna kafin su wuce. Da daddare aka yi wata lafiyayyar dina mai rai da lafiya. Zahira ita ce a matsayin babbar ƙawa. Ga cikinta ya ɗan fito, ɗinkin doguwar riga ne a jikinta ta ɗan bi jikinta. Kowa binta yake da kallo. Kishi kam ya kama Mu'azzam. Dole ya sa aka soke wata babbar ƙawa ya kama matarsa suka koma gefe suka zauna shi da Shirin. Wai su a dole sun zama manya. An ci an sha kuma an yi rawa tare da ɓarin dukiya. Ƙarfe 12 na dare sannan aka tashi daga gurin. Washe gari Ummi ta shirya walima. Aka yi wa'azi tare da yi wa amarya nasiha da kuma tsoratarwa akan zaman aure da haƙƙin miji akan matarsa da shi kansa haƙƙin matar akan mijinta. Nan ma aka ci aka sha sannan aka tashi. Washe gari kuma minista ya ba da sanarwar jirgin yawo guda ɗaya akan duk wani mai buƙata ya zo a tafi da shi Sudan ɗin. Nan fa yan uwa aka shirya domin wannan karan zuwan na musamman ne. A cikin masu raka amarya Asma'u bayan 'yan uwanta guda huɗu, dangin babanta biyu na ummanta biyu, sai tawagar Mu'azzam duka iyalansa da Ummi, sai Yakura da Hajiya da Shirem shi ma da iyalansa, sai kuma Mom da Mo da shi kansa Mu'azzam ɗin har da Magana da Bukar da Hajara da Silitul Ummi da Alhaji Kabirin shi kansa da kuma Dr. Abdul Jabbar da abokin Mo wato Mutallib.
Sai kuma uban ango wato Abi. Dukkaninsu suka ruguntsuma a cikin jirgin. Kuma duk wannan gudunmawa ce daga minista. Da dare suka tashi aka bar gida, daga Osha sai Falalu da suka rime. Hakika Ummi ta tsinci kanta cikin farin ciki lokacin da hancinta ya shaƙo mata iskar ƙasar Sudan. Rabanta da ƙasar tun lokacin da ta biyo Madu, sai yau Allah ya yi dawowarta shekara 35 da wani abu. Ko ina na ƙasar ya canja mata, gidan amarya aka wuce kai tsaye. Wani makeken gida ne sama da ƙasa wanda ma'aikatar Sumo ta bashi. Gidan ya ji komai na alatar rayuwar duniya. Idan ka shiga gidan kamar kana aljannar duniya ne. Babu wanda ya kwana a gidan amare. Duk gidan Abi aka ɗunguma, aka je aka baje, aka ci aka sha, sannan kowa ya kwanta don ya warware gajiya. Ba su samu fita ba sai washe gari, inda suka fara zuwa gidan marayun da Ummi ta rayu. Nan Ummi take buƙatar ta fara kai ziyara. Ilai kuwa duka waɗanda ta sani a baya ba sa nan a yanzu, wasu sun rasu, wasu kuma ba a san asalinsu ba. Da farko da take bayani ma babu wanda ya gane ta, sai da aka ɗauko tsohon rekod, sannan aka binciko sunanta da shekarar da ta bar gidan, sai ko ga fayil ɗinta, har da yarjejeniyar aurenta da Madu. Ummi ta yi kuka sosai kamar ranta zai fita. Komai na rayuwarta a gidan yake dawo mata, har ɗakin da suka yi rayuwa a baya sai da aka kai Ummi ta shiga tana kallo tana hawaye, tana kallon fuskokin ƙawayenta ko ta ce ‘yan uwanta waɗanda suka yi rayuwa tare, amma yanzu duk babu su, sai dai wasu baƙin fuskoki kawai. Ma'aikatan gidan suka tara yaran gidan da kowa da kowa suka gabatar da Ummi a matsayin ɗaya wacce aka riƙe a nan gidan har suka aurar da ita. Gashi yau bayan tsawon lokaci ta zo ta gaishe su tare da ahalinta. Hakika sun ji daɗin hakan sosai, ta dinga gaisawa da su ɗaya bayan ɗaya bayan ta yi musu nasiha akan su zauna lafiya da juna tunda ba su da wanda suka fi su, domin su ne ‘yan uwansu. Da za su tafi Ummi ta ba su cek na miliyan 3 kyauta domin a siya wa marayu abin da ake buƙata. Nan suka yi ta godiya har bakin mota suka raka su suna ɗaga musu hannu. Ita ma tana ɗaga musu tana hawaye. Ba ita kaɗai ba, kowa da ke wajen sai da ya tausaya wa Ummi da duk mahalukin da ke rayuwa a gidan. A ranar ko Mu'azzam bai iya lallashin Ummi ba, domin kuka take yi sosai. Hakikanin gaskiya mikin baya ne aka tado mata da shi. Sati ɗaya cir suka kwashe a Sudan sannan suka dawo ƙasarsu Najeriya. Aka bar 'yan ƙasar tare da amarya Asma'u da angonta wacce ta zama 'yar Sudan abinta. Kafin dawowarsu sun yawata a ƙasar sosai kamar za su ga ƙarshenta. Hatta asibitin da Lubna take aiki sai da suka je, nan ta haɗu da Dr. Sultan, shi ma ya yi aure, ya auri wata 'yar ƙasar Pakistan mai suna Salima, ita ma likita ce irinsa, ita ma tana ɗauke da juna biyu. Suka amshi lambar waya ita da Lubna, domin kai tsaye Dr. Sultan ya ce ita ce Lubna wacce ta yaudare shi. Duk da cikin zolaya ya faɗa, amma za ka fahimci duk lokacin da ya tuna yana jin ɗacin abin. Daga nan har inda suka fara haɗuwa da Mu'azzam sai da suka je. Yau dai Mu'azzam da kansa ya umarci ma'aikatan wajen da su kawo kayan sanyi, duk da ba su gane shi ba. Amma zuwa wajen ya tuna masa da abubuwa da dama, lallai rayuwa kenan. Daga nan hotel ɗin da ya sauka ya kai su suka gani, kowa sai mamakinsa yake na yadda ya iya zuwa ya rayu a garin da bai san kowa ba. Shi ko ya faɗa musu yana ji a jikinsa ya san wasu, don duk lokacin da ya ji kaɗaici yana tunawa da Ummi a nan garin aka haife ta. Haka zalika a nan auren Ummi da abbansa ya ƙullu. Shi yasa baya jin ya zo inda bai san kowa ba. Suna dawowa kwana ɗaya suka yi a Abuja, su Hajiya suka koma Zaria. Su Magana ma da su Alhaji da matarsa Hajara da 'ya'yansu 'yan gata wato Ummi da Madu su ma suka wuce Maiduguri. Lokacin da za su tafi har da yi wa su Ummi da su Zahira bye bye. Yaran ko a jikinsu domin gatan da suke samu a can abin sai wanda ya gani. Tuni gida ya watse aka bar masu gida da abinsu. Sai fatan Allah ya ba wa ma'aurata zaman lafiya. Bayan wata 3 da gudun Mu'azzam ya fito daga mota ɗauke da Zahira wacce ke ta murƙususu. Ga cikinta ya yi wani girma, ya yi ƙasa alamun ya kusa fitowa duniya. Ummi da Yakura da Lubna na biye da su cikin tashin hankali. Ita ma ga cikin nan nata ya girma da alamu shi ma ya tsufa. Suna shiga cikin asibitin ma'aikata suka amshi Zahira suka gungura da ita zuwa labor room. Tana ta murƙususu tana zuba salati. Haka suka ja suka tsaya suna salallami tare da fatan Allah ya raba lafiya. Lubna ko na jingine a gefen kafaɗar Mu'azzam, hannunta na cikin nasa ta damƙe tana tsiyayar da ƙwalla. Tana tausayawa kanta sannan tana tausayawa mijinsu.
Wanda ko ciwon kai ne ya same su ba shi da wani sauran sukuni har sai sun warke. Rungumo ta yayi yana bata baki, tare da tabbatar mata da cewa insha Allah Zahira za ta haihu lafiya. Ilai kuwa ba a yi awa ɗaya da shiga da ita ba, Dr. Farha ta fito bakinta har kunne, ta nufi Mu'azzam tana faɗin, "Congratulations Barista Mu'azzam, matarka ta sauka, an samu ɗiya mace, sai ku je ku zo da kayan haihuwa da sauri don Allah." Dukawa kawai Mu'azzam yayi yana wa Allah godiya da kirari. Haka su Ummi ma suka yi ta faman hamdala. Mu'azzam ne ya ce, "To doctor, ya matata take? Ina fatan ita ma tana lafiya." Murmushi ta yi sannan ta ce, "Alhamdulillah, tana cikin ƙoshin lafiya. Ana gyara ta ne ita da bebin. Yanzu nan za a kawo ta ɗakin hutu. Maza ku hanzarta ku kawo kayan da ake buƙata." Ta faɗa sannan ta wuce abinta. Lubna kamar za ta zuba ruwa a ƙasa ta sha saboda murna. Kallonta ya yi, tausayinta na kama shi saboda yadda cikinta ya yi mata nauyi, ya ce, "Ke ma Allah ya sauke ki lafiya." Ya faɗa yana riƙo kafaɗarta. Sun koyar da kai ta yi sannan ta amsa da amin. Su Ummi ma na taya ta. Zaunar da ita yayi yana faɗin, "Bari na je na zo da kayan da suke buƙata. Sai na dawo." Saboda ruɗewa, dama ko a ɗazun shi ya tuƙa motar, to a yanzu ma shi ya tuƙa ta ya fice daga asibitin. Fuskarsa na bayyanar da farin cikin da yake ciki. Cike da farin ciki da annashuwa ya ƙarasa gida. Ko da ya je suka rime hankalinsu ya ƙi kwanciya. Nan yake shaida musu Zahira ta sauka, an samu ɗiya mace. Murna ba magana. Karime har da guda da juyi. Dariya kawai yayi ya shiga cikin bedroom ɗin Zahira. Akwati guda ne na kayan baby ya ɗauko. Bayan ya buɗe wardrobe ya ɗauko wa Zahira dogayen riguna guda biyu. Ɗakinsa ya koma ya ɗauki kuɗi ya saka a aljihu ya fito. Ya ce Baba Karime ta zo su je asibitin tare. Silami su zauna a gida. Zai kira Osha a waya ya kawo su. Haka aka yi kuwa, Karime ta shirya suka koma asibitin. Ko da suka je har an kawo Zahira ɗaki na musamman. Ita da jaririyarta. Yana miƙa kayan nurses suka sanya mata bayan sun naɗe ta a cikin kayan sanyi. Ita kuma Zahira an mata allurar bacci tana hutawa. Ummi aka fara miƙa wa jaririyar, sannan Lubna da Yakura. Mu'azzam ne na ƙarshen ɗauka. Tsirawa yarinyar ido yayi yana kallonta kamar an tsaga kara da Zahira. Hatta yatsun hannunta da na ƙafarta iri ɗaya ne. Farin ciki ya lulluɓe Mu'azzam. Yau ga mai kama da Zahiransa a hannunsa. Rungume yarinyar yayi yana jin wani santa da ƙaunarta mai tsanani. Addu'a yayi mata a cikin kunne sannan ya miƙa wa Baba Karima ita ya fita zuwa ofis ɗin Dr. Abdul Jabbar. Ko kafin yamma ta yi, haihuwar Zahira ta gama karaɗe dangi kaf. Hatta mutanen Sudan labari ya je musu. Mutanen Maiduguri ma haka, mutan Zazzau ma labarin haihuwar ya riske su. Sai kira suke suna wa mai jego barka da angon ƙarni tare da fatan Allah ya sauƙi Lubna ma lafiya. Kwana ɗaya jal Zahira ta yi asibiti aka sallame ta ta koma gida. Ta ci gaba da samun kulawa wajen tsofaffin hannu, wato Ummi da Yakura. Lubna ma da cikinta ya girma ita ma ba a barta a baya ba. Tana bakin ƙoƙarinta akan kula da Zahira da 'yar jaririyarta. A ɓangaren angon ƙarni ko abin ba magana. Hidima yake da lafiyarsa haɗe da aljihunsa. Yarinya da uwarta sun ga gatar duniya domin akwati biyar ya yi wa Zahira na kayan fitar suna, uku nata, biyu na bebi. Bai faɗi sunan da ya saka wa yarinyar ba, ya ce sai ranar suna. Jaririyar Zahira ta ci sunan mahaifiyarta Faɗi, amma za su dinga kiranta da Mumtaz. Ummi ce kaɗai ta san da sunan. Lokacin da Mu'azzam yake faɗa wa Hajiya sunan yarinyar, Zahira ƙura masa ido ta yi, bata san lokacin da hawaye ya cika mata ido ba saboda tsabar murna. Bata san kalar fuskar mahaifiyarta ba, bata taɓa sanin daɗin uwa ba, bata sanya ake jin shauƙi na ɗumin jikin mahaifi ba. Ta tashi ne a cikin maraici. A kullum idan ta ga yadda iyaye suke so da tattalin 'ya'yansu sai kaɗaicin nata uwar ya bijiro mata. Babu ranar da za ta zo bata tuna da mamanta ba, duk da bata taɓa ganinta ba sai a hoto. Yau gashi mijinta kuma yaya a gare ta, ya share mata hawaye ya sanya mata sunan mahaifiyarta mafi soyuwa a ranta. Lallai ba ta da bakin da za ta gode wa Mu'azzam. Hawayenta ne suke ƙoƙarin zubowa, shi yasa ta tashi da sauri ta shige ban ɗaki. Ta yi kukanta mai isarta sannan ta fito. Ashe Mu'azzam na lura da ita. Tana fitowa ya kira ta a waya ya ce ta zo ɓangarensa ta same shi. Bata kawo komai ba ta rungume Mumtaz wacce ta sha gayanta ta nufi ɗakin mai gida. Yana zaune a kan gado ta shigo da sallamarta sanye da wani Swiss lace blue. Ya yi mata kyau sosai, fuskar nan tata ta sha make-up. Da sauri ya tashi ya isa gare ta yana faɗin, "Ko kunya baki ji ba sai wani ɗaukan yarinya kike?
Kallonsa ta yi kawai ta yi murmushi. Ganin haka ya sa ya ajiye Mumtaz a kan gado, ya zo ya kama kafaɗin Zahira ya ce, "Me yasa ki kuka? Ko sunan da na sa mata ne bai miki ba? Ki faɗa min Zahira, sai a canja idan bai miki ba. Dama na ɗauka za ki fi kowa murna ne da hakan, shi yasa na yanke hukuncin ba tare da na gaya miki ba." Sauran riƙe hannunsa ta yi tana girgiza kai ta ce, "A'a, ba haka ba ne. Ta yaya za ka saka sunan mahaifiyata mafi daraja a gona na ce ba na so?" Ta faɗa idanunta sun ciko da hawaye. Rage girman idonsa ya yi yana faɗin, "To menene ya sa ki kuka?" Ya faɗa yana shafa wuyanta. Hannunsa ta damƙo sannan ta rintse ido, hawayen idanuwanta suka zubo ta ce, "Kukan farin ciki ne yaya. Wallahi na rasa yadda zan fassara kaina a yau. Amma abu ɗaya na sani, ina cikin farin ciki da wannan sunan Yaya Mu'azzam, tare da gode wa Allah da ya bani gwarzon miji mai sona da ƙaunata. Na gode Yaya Mu'azzam, Allah ya." Kafin ya ƙarasa ya rufe bakinta yana faɗin, "Ya isa, ba na son jin komai daga gare ki." Lokaci ɗaya ta saki wani marayan kukan da take riƙewa, bubbuga bayanta yake alamun lallashi, yana faɗin, "Ya isa haka, menene na yi min godiya? Inna Faɗi ai ita ma uwata ce, musamman gashi da ta haifa min mata kuma ta bar min ke amana. Kin bani farin ciki, kin haifa min yara. To me yafi wannan soyuwa? Wallahi Zahira, yadda nake jin ki a raina zan iya baki raina matuƙar ke zaki rayu ki zauna a duniya, ni kuma na tafi." Kankame shi ta yi tana faɗin, "A'a, ban yarda ba. Ko mutuwa idan ta zo sai dai ta ɗauke mu tare. Rayuwata ba ta da amfani matuƙar baka cikinta." Ɗago ta yi yana zira mata ido ya ce, "To shikenan, duk mu bar maganar mutuwa, za mu rayu tare kuma mu mutu tare." Limshe ido ta yi sannan ta faɗa jikinsa tana wani ƙanƙame shi, daga nan ya ɗago kanta ya kama leɓenta yana sumbata. Sun ɗauki tsawon lokaci a haka, sannan kukan Mumtaz ya fargar da su. Da hanzari suka saki juna, kowannensu na rige-rigen ɗaukar yarinya. Zahira ce ta samu nasarar ɗaukanta, ta saɓa ta a kafaɗa tana lallashinta. Shi ko Mu'azzam faɗawa ya yi kan gadon yana limshe ido. Kallonsa ta yi sannan ta ce, "Abban Mumtaz, ni bari na koma ɗaki kada Ummi ta neme ni." Ko buɗe ido bai yi ba ya ɗaga mata kai. Ganin halin da yake ciki ta fita ta bar shi. Tana shiga ɗaki ta ce wa Lubna ta je, Mu'azzam na kiranta. Ko da ta je ta ce ga ta, da mamaki ya kalle ta, dan shi dai bai kira ta ba. Ganin haka yasa ta ce, "Anti ce ta ce kana kira na." Jin haka yasa ya gane nufinta. Murmushi ya yi sannan a ransa ya ce, "Allah sarki Zahirata." Nan ya miƙa wa Lubna hannu ta kama shi bayan ta isa gare shi. Kan cinyarsa ya zaunar da ita. Ganin yadda yake kallonta ya sa ta fahimci yanayin da mai gidan nasu ke ciki. Ba tare da jin nauyin jiki ko na ciki ba ta tallafa masa ya samu abin da yake so. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Muradin zuciya, shirin White Blood